Akwai matsala gaskiya, Arewa akwai matsala, wallahi akwai babban matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na yan uwa maza da mata yan Arewa, sunana Alhajin Swags. Gaskiya idan muka ci gaba da siyasa irin wannan ta ƙabilancin addini ko yare ko yanki, to akwai babban matsala. Yana nuna cewa ƙasar mu bata shirya gyaruwa ba kenan. Kamar da lokacin da ake ƙoƙarin yaƙin neman zaɓe, malamai suke fitowa suke nuna cewa a tsaya a yi maganar zaɓen Muslim Muslim domin ci gaban Musulunci haka, wanda sun sani wannan totally ƙarya ne. Duk malamin da ya fito ya yi wannan magana ya san ƙarya yake yi, ba da gaske yake ba. Ko a ran shi ya san ba da gaske yake ba, saboda bayan da za a yi demokradiyya ta zama Musulunci, babu yadda za a yi musuluntar da demokradiyya. Kawai dai ana yin demokradiyya ne bisa laruri. To ta yaya zai zama Muslim Muslim ya zama alheri ga Musulunci? Shi ma ya san ƙarya yake yi, kawai dai yana amfani da wannan ne domin cimma burinsa, which is totally wrong. Wannan yaudara ne a matsayin malami haka. Malamai dai a zahirin gaskiya muna matuƙar with due respect, muna matuƙar girmama ku, muna respect naku, amma a wannan karan za mu ga muku gaskiya. Kamar yadda kullum kuke ƙoƙarin nusar da mu, kuke gaya mana gaskiya, to mu ma za mu ga muku gaskiya wani lokacin, domin shi dama wa'azi ko ilmantarwa ko faɗakarwa duka yana kan kowa, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ballighu walau anni aya. Kana da yanci ka iya gabatar da nasiha ga kowane mutum a matsayinka na kowa yake, kula da aya ɗaya ne. To wannan abubuwan da suke faruwa a wannan zaɓen sun nuna cewa 'yan Arewa kanmu kullum yana kulle ne. Ba ana magana akan cewa don mun zaɓi ɗan kudu mun yi kuskure ba ne, a'a, ba zaɓen ɗan kuɗin shine kuskure ba. Zaɓen ɗan kuɗin a wannan lokacin shine babban kuskure. Kuma in ma za mu zaɓi ɗan kuɗin, ya kamata mu yi murya ɗaya ne mu zaɓi ɗan kuɗin, kuma da wanne manufa, sannan me zai yi mana. A zahirin gaskiya, duk al'ummar da ta rasa shugabanci, to ta rasa babban jigo a rayuwarta, wanda abin da Arewa ta rasa kenan. Ma'ana Arewa ba za ta iya tsayawa ta ce ga abin da za mu yi kai tsaye ba, kuma mu yi shi kai tsayen, sai dai ya zama kanmu kullum a rabe ki. Abin da ya sa na ce haka kuwa, zaɓen da aka yi a wannan lokacin, wasu sun zaɓi a Arewa ne kaɗai aka zaɓi APC ta samu kaso mai yawa, PDP ta samu kaso mai yawa, ANPP ta samu kaso mai yawa, sannan Labour Party ita ma ta samu kaso da yawa. To kaga wannan ya nuna cewa ba mu da murya ɗaya, ba mu da tunani guda ɗaya, kuma ba mu da shugabanci. Wassalamu alaikum, za mu haɗa bidiyo na gaba. Na mana fatan alkhairi.